Walƙiya walai ko, to haka wasu za su wuce walai. Wani zai wuce da gudu hau, kamar irin an sauke jirgin sama yana sauka, duba gudun da yake. To sama da haka, wani bai kai haka ba, wani da fofoci zai wuce, saboda iya raunin ibadarka, iya raunin tafiyarka. Wani da rarrafe, in ji annabi, rarrafe kamar gurgu, kuma ba gurgu ba ne, saboda ba da ayyuka masu yawan da za su sa yi sauri ya wuce, amma dai zai tsallaka. Wani da jan ciki ya yayyanke cikinsa gaba ɗaya. Riwaya aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya je ƙarshen wannan siraɗi, in ya wuce zai je can ya tsaya a ƙarshen gadar yana ya rabbi ummati, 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 al'ummata ce wannan, al'ummata, al'ummata, ma'ana a taimaka mun al'ummata ta wuce. Akwai ƙaunar da ta wuce wannan? Gaba ɗaya rayuwar manzo Allah ta ƙare ne akan ma hidima wa al'ummarsa. Akwai wata riwaya sahihiya da ta zucin Bukhari, idan Allah ya tayar da alƙiyama akwai wani ruwa da ake zuwa a shashi, ruwan alkausar, inna a'tainaka alkausar fasalli li rabbika wanhar, ko kuma alhaud, haudun nabi, wani tafki ruwa ne, duk wanda ya sha wannan ruwa a ranar kiyama to babu shi ba ishi ruwa har abada. Ishirwar dai da za a yi tsayuwar kiyama to ba zai ji ta ba. To duk jama'a za su tafi, za su je su sha wannan ruwa. Akwai wanda in sun je za a hana su, mala'iku suna dukansu, suna koransu, kamar yadda ka san mai kiwo yana koran dabbobi a bakin ruwa. Daga can nesa annabi zai hango yana ummati, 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 al'ummata, al'ummata. Mala'iku na ce da shi, ya manzo Allah, fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, baka san ba me waɗannan mutane suka kirkiro a bayanka. Fa innahum ghayyaru wa baddalu, sun kirkiro wani abu bayan ka bar duniya, sun canja addini, sun ɓata shi. Wannan shine haɗarin bid'a, haɗarin zuwa da wani abin da annabi bai yi shi ba, a yi shi da sunan addini. Wannan aibu ne, wannan illa ne. Waɗannan mutane sai a kore su. Annabi zai ce to tun da haka ne, fasuhqan, fasuhqan, fasuhqa, ku yi nesa, ku tafi, ku tafi, ku tafi, ba za ku sha wannan ruwa ba. Malamai suka ce duk wanda ya rayu akan saba wa annabi da yin addini ba irin na annabi ba, ya zo da bid'a, to ba zai sha daga wannan tafki na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, na kawo mana wannan ne a babi na shimfiɗa don mu gane ƙaunar da annabi yake mana. Yanzu dan an ce mu masa salati, wanda ya zama shine sababin shiriyar mu, shine sababin samun aljannar mu, da saba masa ne za a shiga wuta, sai aka ce a yi masa salati. Yanzu wanda ya zama aibu, yanzu ya zama mutum ya yi annabi rowa, mutum ya kwana ya yi ni bai yi annabi salati ba. Dan wanda ake a sallah ma wani baya yi, wanda ake yanzu a shiga masallaci baya yi, wanda ake yanzu a fita baya yi. Za mu zo mu kawo misalai na wuraren da aka shar'anta mu yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Wannan kenan. Dan haka kowane mutum musulmi ya kamata ya sani cewa akwai wani bashi da ake bin sa na yi wa wannan bawan Allah salati, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka malamai suke ta saɓani, suna tattaunawa menene hukuncin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati a rayuwar ɗan adam. Ga maganganu kamar haka. Wasu suka ce hukuncin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati musamman a cikin tahiya ta ƙarshe. Idan mutum ya tahiya ta ƙarshe, in mai raka'a huɗu ce ko mai raka'a uku, akwai tahiyar ƙarshe ko, suka ce dole ne, wajibi ne. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal, Hanabila kenan, da Ishaq ibn Rahuya, malamin Imam Bukhari. Jama'a, duk lokacin da mutum ya yi sallah Tahiya guda biyu ta ƙarshen nan, to dole sai ya annabi salati. Kenan idan ka gama sallah ba kai wa annabi salati ba a cikin tahiyarka ta ƙarshe, to ka yi laifi a sallarka. Allah ya jarabe ka da limami dan gaggawa wanda baya bari a yi wa annabi salati a cikin sallarsa, to ya kamata a yi masa nasiha ya rinka barin mutane su samu wannan falala ta yi wa annabi salati, dan ita tahiyar ƙarshe bigire ne na yi wa annabi salati. Akwai malaman da suka ce hatta tahiya ta farko ma sai an yi, a yi mai salati a tahiyar farko, a yi mai salati a tahiya ta biyu. Magana ta biyu, wasu suka ce sunna ne. Wannan shine ra'ayin Malikiya da ra'ayin Hanafiya. Yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati a cikin tahiyar ƙarshe sunna ce. Kuma haka Imamu Tahawi cikin fuqaha ya tafi da Imamu Khattabi, Allah ya musu rahama. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan dalili ne na malaman da suka tafi akan wajibci wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam salati a wannan wuri. To wani irin salati ake masa? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salatin Ibrahimiyya wanda aka ruwaito aka ce a rinƙa yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi idan an zo yin sallah. Akwai riwayar Abi Mas'ud al-Ansari, sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi majlisi Sa'ad bin Ubada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana a majalisin Sa'ad ibn Ubada, sai Bashir ibn Sa'ad ko Bashir ibn Sa'ad ya ce Allah ya umarce mu mu yi maka salati ya annabin Allah, ko a to muna so ka koya mana yaya za mu yi maka wannan salati. Manzo Allah ya shiru bai ce komai ba. Wata rana sai a ɗan lokaci kaɗan sai annabi sai ya ce: qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya koya musu da kanshi. A nan gurin abin da malamai suke cewa, salatin ma da Allah ya ce ayi wa manzon Allah, sai da annabi ya jira Allah ya koya masa wani iri da to yaya wani a yau zai zo ya kirkiro wani salati ya ce ba za a yi na annabin ba, a zo a yi na wani? Kaga kuskuren mu kenan. Lalle mutane su makalewa salatin da ya zo akan nassi wanda annabi ya koya wa mutane baka da baka, akan wani salati daban wanda ba shi annabi ya yi ba. Wataƙila ma ta wata hanya aka samo shi wata take ba ta da tabbas, ba ta da ainihin wato garanti. Amana ce annabi ya baku, ku yi riko da wannan amana. Su sahabbai wanda suka rayu da manzon Allah, duk wannan salatin da na gaya muku na Ibrahimiyya shi suka je har suka mutu da shi. Allah ya ba su ɗaukaka da shi, suka samu hasken imani da shi, suka samu taƙawa da shi, suka samu kusanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hukuncin yi wa annabi salati a cikin sallah kenan. Idan kun fahimce ni kenan, musulmi ba yanda za a yi yau ta sallah face ya yi wa annabi salati a ciki. Idan mai raka'a biyu ne, sai ka yi wa annabi salati a tahiyya. Kuma kenan yanzu an gaya mana a ina ake wa annabi salati a sallah: a tahiyya, ba a ruku'i ba, ba a sujada ba, a tahiyya ake wa annabi salati. Wurin yi wa annabi salati shi ne tahiyya. To me hukuncin yi wa manzon Allah salati a wajen sallah? Malamai Allah musu rahama, kamar yadda Imam Qadi Iyad ya faɗa a cikin littafin Shifa da ake cewa Shafa, ya faɗa ya ce: ilam anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fardun ala al-jumla. Kai musulmi ka sani, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati farilla ne a dunkule, ghairu muhaddadin bi waqt, ba tare da an keɓance wani lokaci ba. Kawai duk inda mutum musulmi yake ya ji a ransa farilla ne ya yi wa annabinsa salati, li amrillahi tabaraka wa ta'ala bis salati alai, saboda Allah ne ya umarni ce a yi masa salati. Zaka ji falalar yi masa salatin, ba sai an maka dogon wa'azi ba ma kai wa annabi salati.
Daga jin falalar yi mai salatin, to za bai kamata ka wayi gari ka ce ba kai wa annabi salati ba. Imam Sakhawi ya faɗa a cikin Alqaulul Badi'a, daga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yace asalin abin da Allah ya sanar da ni na maganganun malamai akan wannan matsala ta yi wa annabi salati a wajen sallah, akwai ra'ayyuka da mazhabobi da yawa na malamai. Wasu malamai suka ce mustahabi ne, mustahabi ne. Akwai malaman da suka ce an so kada mutum wato ya wuni bai yi wa annabi salati ba. Wasu ma suka ce ijma'i ne haka. Wasu suka ce wajibi ne, dole ne, kuma ba tare da hasr ba, ba a ce ƙwaya biyar, shida, bakwai ba. A'a, kai ta yi kawai duk lokacin da ka samu dama, annabi ya cancanta kai mai salati. Wasu suka ce a iya yi ko da sau ɗaya ne a cikin sallah ko wajen sallah. Wasu ka ce kamar kalmar shahada ce, idan mutum ya yi kalmar shahada sau ɗaya ta shigar da shi musulunci, amma kuma akwai buƙatar ta maimaita ta lokaci bayan lokaci saboda ita ma zikiri. Wannan an ruwaito daga Imam Abi Hanifa da Imam Razi da Imam Malik da Sauri da Imam Auza'i, rahmatullahi alaihim rahmatan wasi'a. Sannan wasu suka ce wajibi ne a yi wa annabi salati, amma ba a ƙayyade a sati ko a wata ko a shekara ko a wani wuri ba, a'a, a dai mai salati. Wasu suka ce ai ba ma wajibi mai salati ba, wajibi a yawaita yi, a yawaita yi. Duk abin da yake alheri ne gare ka, ai kana neman ka yawaita yin sa. Babu asara musulmi ya yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Ku yi masa a sallah, ku yi masa idan kun yi taro, ku yi masa idan za ku shiga masallaci, ku yi masa idan za ku fita, ku yi masa a kaza, ku yi masa a kaza. Wasu ka ce duk inda mutum musulmi ya zauna a wani wuri, matuƙar zai tashi to sai ya yi wa annabi salati. Fi kulli majlisin marra. Mitin ne kuke yi, taron unguwa ne ake yi, taro ne a kasuwa, a ofis ɗinka ne aka yi wani, in dai mutane biyu uku sun zauna, yanzu ba ga mu a masallaci muna zaune ba, to lalle ne kada wanda ya tashi bai yi wa annabi salati ba a nan wurin. Kulli majlisin, kuma mafi karanci shi ne sau ɗaya. Wasu zaka in za su tashi su Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ko kuma sun zauna su yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Wasu ka ce duk addu'a in dai mutum ya ɗaga hannu ya ce Allah ba ni, to lalle ana da buƙatar yi wa annabi salati a ciki, dan ko annabi ne ya koya maka addu'a. Bai kamata ka yi addu'a ba ka yi wa annabi salati ba sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana manzon Allah ya jiyo wani mutum yana sallah yana addu'a, amma abun mamaki yayi addu'ar ana jin abin da yake faɗa, har ya gama addu'arsa bai yi wa annabi salati ba sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzo Allah ya ce ajjala hada, wannan yayi gaggawa, yace ku kira shi ka zo. Yazo yace idan salla ahadukum falyabda bi tahmidillahi wa sana'i alaihi. Idan ɗayan ku yazo yin sallah ya fara da yi wa Allah godiya da kuma yaban Allah, summa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, thumma liyad'u bima sha, sannan yi wa annabi salati, sannan ya roki Allah abinda yake so. Kar ka kuskura ka daga hannu kai addu'a ba kai salati annabi ba. Wannan salati annabin guzuri ne da zai sa Allah ya karɓi addu'a ka da wuri. Yaya za a yi ka gama addu'a baka kira manzon Allah kai mai salati ba? Wasu suka ce duk inda aka ambaci manzon Allah to wajibi ne sai an mai salati. Ai ƙwarai kuwa, manzon Allah ya ce rahima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Allah ya tursasa hancin mutumin da aka ambace ni a wajensa ya iya mun salati. Mummunan addu'a yi. Annabi ya faɗa a wata riwayar man zukirtu indahu falyusalli alayya. Duk wanda aka ambace ni a wajensa to ya mun salati. Yace marra, ko da sau ɗaya ne. Idan mutum ya min sau ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, to Allah shi kuma zai masa guda 10.
Da haka ya koyan wana, wannan shine maganganun malamai dangane da yi wa Annabi salati a wajen sallah. In kun lura da bayanai na, kenan musulmi dai bai zai taɓa rayuwa baya wa Annabi salati ba. Babu annabin da ya samu gata da falala a wajen mutanensa Allah ya umarce su su yi masa wannan irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To, muna da umarni daga Alqur'ani da ya ce mu yi wa Annabi salati. Cikin suratul Ahzab aya ta 56, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'ikun Allah suna manzon Allah salati, ya kwanda ku imani ku yi manzon Allah salati, ku yi mai sallama, ku yi mai salati. Shi ba a zuwa wajensa ba mai sallama ba, dole in an zo wajensa ya ce assalamu alaika ya rasulullah, sannan kuma a yi mai salati. Wannan ka'idar dole idan an zo sai an yi mai sallama kuma sai an masa salati. Haka Imam Ibn Kasir ya faɗa shi, al-maqsud min hadhihi al-aya أن الله سبحانه وتعالى أخبر عباده بمنزلة عبده ونبيه عنده. A cikin wannan aya Allah ya faɗi matsayin bawansa, ya faɗi matsayin ainihin wato annabinsa a wajensa, ya ce shi da kansa yana mai salati. Mana Allah da kansa yana yi wa annabi salati, mala'ikun Allah da kansu suna yi wa annabi salati. Da haka ya kuma su imani ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati. Imam al-Qurtubi ya faɗa ya ce hadhihi al-aya sharrafa Allah biha ar-rasula sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan aya Allah ya girmama manzon Allah, ya girmama rayuwarsa wa mauta, rayuwarsa da kuma mutuwarsa. Kuma ya ce wa zakara manzilatahu minhu, ya faɗi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka aka so a yawaita yi mai salati tunda Allah da mala'iku ma suna masa. Sannan kuma da wani zai ce ba zan yi wa Annabi salati ba, to shi ya asara abinda Allah ma yana masa, annabi mala'iku ma suna masa, sai kai kace ba za ka yi ba, ko kai mai rowa, kai sallah ba kai Annabi salati ba, ko kai tahiyya ba kai Annabi salati ba. Mutumin da Allah da mala'ikun Allah suna masa, ai kai ne kai asara da ba kai masa ba. Abu na uku, falalan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Jama'a, salatin nan da nake ta magana ina maimaitawa ba, salatin da Allah ya ce a yi masa, salatin da annabin ya ce a yi masa, salatin da shari'a ta san da shi. Kada mutum ya kuskura ya je ya ɗauko wani salatin da ba shi da rijista daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka san iya shekara nawa za ka yi kana yi Annabi salati ba, to kai masa wanda shi ya ce a yi masa, kai masa wanda yake da dalili na riwaya, kai masa wanda sahabbai suka yi masa. Kada ka bari a bautar da kai da wani salatin da bayi da dalili. Kada ka bari ka ɓata rayuwarka kana yin wani salatin da in an ritsa ka an ce a ina hujjar yinsa, babu. Fabricated salati da aka ƙirƙire shi wanda baya cikin nassi. In dai kana son Allah ya baka lada, to kai wanda shari'a ta ce kai. Jibril ya zo wata rana, a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, sai ce amma yurdika ya Muhammad Allah yusalli alayka ahadu min ummati illa sallaitu alaihi ashra. Allah ya ce a gaya maka ya Muhammad, bai ishe ka ba kowane mutum ɗaya a cikin al'ummanka idan ya maka salati ƙwaya ɗaya Allah zai masa 10, wannan bai ishe ka ba? Sannan wala yusallimu alayka ahadun min ummatika illa sallaitu alaihi ashra. Allah ya ce ko sallama mutum ɗaya yayi maka ƙwaya ɗaya, ni kuma zan masa 10. Annabi ya ce yayi yayi. Wannan hadisin sako ne cewa duk wanda ya buɗe baki yayi wa Annabi salati ƙwaya ɗaya, to Allah ya alƙawari zai masa guda 10. Wa zai wa? Shi da yi wa Annabi salati. Ma'ana kai da kai wa manzon Allah salati, kai fa ɗaya ka masa, amma Allah zai masa 10. Yace man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Wanda ya mun ƙwaya ɗaya, To Allah zai masa 10. Jama'a, akwai kasuwancin da ya wuce wannan? Akwai business da ya wuce wannan? Wanda ya ƙwaya ɗaya 10 za a yi masa. Sallama idan ka masa ƙwaya ɗaya za a maka 10. Kuma abun mamaki, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, duk mutumin da ya mai salati, yanzu haka yana kwance a kabarinsa a Madina, to Allah sai ya isar da wannan salatin da kai wa Annabi, ya isar masa gare shi. Kaga ai akwai buƙatar a ce Allah yana ta kai saƙonka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na gaba, manzon Allah yana cewa, riwayar Imam Abi Huraira, la taj'alu qabri idan, kada ku mai da kabari na ya zama Eid. In an ce Eid, wajen biki ko taro da za a rinka shekara shekara ko sau biyu ko sau biyu shine Eid. Yasa sallar Juma'a ma ake ce da ita Eid, amma Eidul Usbu'a, babban idi, babban sallah. Ƙaramar sallah ita ma idi, saboda ana yin taro, ana wanka, ana kwalliya a je masallaci. Annabi ce to kada a mai da kabari na ya zama idi, wajen biki da za a rinka alfahari da shi, ana biki da shi. Ba a biki da kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace ku mun salati, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Salatin da za ku yi mun duk a inda kuke a nisan duniya, Allah zai iso mun da salatin. Shine abin da nake gaya muku, duk wanda ya yi Annabi salati, ko a cikin ɗakinsa, ko a masallacinsa, ko a sauran gidansa, ko a ofishinsa, albishirinka, Allah zai isan maka da salatin ka gurin Annabi. To me yasa wasu wai idan za ka je umra ko za ka je aikin hajji, sai wani ya ce ma da Allah idan ka je ka ce wa Annabi ina gaishe shi? Bid'a. Ka ce ina masa salati, ko kana gidanka ma in kai za ka kai masa. Da haka wannan wani abu ne sabo da mutane suka kirkire shi, cewa wai za ka je gurin Annabi, da Allah ka kira sunana a kabarinsa, ka ce gashi nan ina gaishe shi, na mai salati. A ƙauyen gidan kuma an kai, a ƙauyen garin kuma idan ka yi zai kai. Mutane ku daina zuwa kuna yin abin da shari'a ba ce ku ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ka shiga masallaci ka rinka cewa, Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya koya mata, ta ce Annabi na babana ya gaya mu, idan dakhalti almasjid faquli bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin waghfir lana wa sahhil lana abwaab rahmatik. Yace in zaki shiga masallaci ki yi bismillah, kuma ki ce wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan shine addu'ar shiga masallaci, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wannan riwaya, a wata riwaya kai salati Annabi ka ce Allahumma ftah li abwaba rahmatik, Allah ka buɗe mun kofofin rahmarka. Wannan kuma ga abin da ya gaya mata, ya ce ki ƙara da Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin waghfir lana wa sahhil lana abwaba rahmatik. Yace idan kin gama za ki fita ki faɗi irin wannan addu'ar shiga ɗin iri ɗaya da ta fita a wannan riwaya. A wata riwayar kuma Allahumma salli, in za ka fita, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ko ka cika salatin, ko Allahumma salli ala Muhammadin, ka ce Allahumma fita li abwaba fadlika, ka buɗe mun ƙofofin falalarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tarbiyantar da sahabbansa yi masa salati, cewa duk lokacin da ladan ya kira sallah, idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah ya kammala, to kafin ya gama faqulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Kenan sunna shine mai kiran sallah duk abin da ya faɗa mu ma mu faɗi abin da ya faɗa. Idan kuma ya gama ya ce to fasallu alayya summa sallu alayya. Jama'a, ana yi wa Annabi salati bayan an gama kiran sallah kenan, an faɗi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa, za a yi addu'a Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Anan ya inganta. Innaka la tukhlifu al-mi'ad, hadisi da rauni. Wa darajatar rafi'a da ake ƙara shi ma Bai inganta ba. To sannan mutum zai hada da wannan addu'a da salati annabi. A riwayar Muslim, manzon Allah ya ce duk wanda in an kira sallah yana mu wannan addu'ar ya mun salati, halat lahu shafa'ati. Wanda iseta kullum in an kira sallah yana yi wa annabi salati, annabi ya ce ceto na ya halatta a gare shi, na yi alkawari zan cece shi. Ka duba falalar samun ceton annabi. In annabi bai cece ka ba, ba za ka shiga wuta ba, za ka shiga aljanna ba. A wata riwayar ta Anas ya ce man salla alayya marratan wahida sallallahu alaihi ashara salawatin wa hatta anhu ashara khati'at. Duk wanda ya mun salati ƙwaya ɗaya, Allah zai masa salati 10, kuma Allah zai yafe mai zunubi zunubi guda 10 za a share masa. Wallahi wannan falala ne. A riwaya ta Imam Bukhari a Tarikh Al-Kabir, manzo Allah yana cewa aulan nasi bi yawm al-qiyama aktsaruhum alayhi salata. Wanda yafi kowa kusa da ni, mai falala tare da ni ranar tashin kiyama, wanda yafi yawan yi min salati. Jama'a, na kusa da annabi shine mai yawan a kiyama, shine mai yawan yi wa manzon Allah salati. Da haka bakinka ka saba da yi wa annabi salati a waɗannan wurare da aka faɗa, har ma da ƙari, kada ka yi sakaci. Shi yasa ya ce albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Marowaci a cikin ku shine wanda aka ambace shi, aka ambaci annabi a wajen sa ya ƙi mai salati. Jama'a, dan Allah, wannan abubuwan mun karantar da iyalinmu, mun karantar da 'ya'yanmu. Shin mu ma mun ji a ranmu wannan al'amari haka yake a zuciyarmu? Shin mun ba wa manzan Allah hakkinsa na yawan yi mai salati? To wani a cikin sallah ma baya yi, wani bai ma san ana yi ba. Yanzu ya zo a hadisi ingantacce cewa duk juma'a, duk ranar juma'a ana son mutum musulmi ya yawaita yi wa annabi salati ranar juma'a da daren juma'a. Automatically Friday tana zuwa, to ranar yau annabi salati, ko a ofis kake, ko tafiya kake, ko a gida kake zaune, ko a fadanka, ko ina da ka tuno, to ka rinka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati. Akwai nau'o'ika na salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya kawo su a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ɗaliban ilimi yana da kyau za su iya komawa su rinka ainihin karantawa. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa azwajihi ummahatul mu'minin wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ma salati ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Riwaya ta kawo suna nan kala kala da aka kawo su barkace, sun fi kala kusan 10 da sauransu. To bayan wannan, ya koyan kwana cikin abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci ne mu kula da su, shine haɗari ne a rayuwar ɗan adam ya daina yi wa annabi salati. Kuma an tsoratar da mu dangane da ƙin yi wa annabi salati saboda kasala ko sakaci ko jahilci. Na gaya muku a hadisi manzo Allah ya ce Allah ya tursasa hancin mutumin da aka ambace ni bai mun salati ba. Annabi ne ya faɗi wannan. Daga Salama ibn Wardan ya ce na ji Anas dan Malik yana cewa irtaqa annabi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari, matakin farko, step na farko na minbari, sai aka ji ya ce amin. Ya dada takawa na biyu, sai aka ji ya ce amin. Ya dada takawa na uku, aka ji ya ce amin. Sannan sai daidaita. Dama haka matakalan mumbarin annabi suke sallallahu alaihi wa sallam. Ya zauna ya yi shiru, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, alama ammanta, akan me yasa muka ji kana amin amin amin? Sai annabi ya ce Jibrilu ne ya zo wajena ya yi mummunan addu'a ga mutumin da duk aka ambace ni yake mun salati, ni ko nace amin. Kaji wannan hadisin Ismail Qadi ya kashi a fadlul salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sheikh Nasiruddin Albani ya yi aiki akan wannan hadisin, ya ce hadisin sahihi ne bi shawahidi, ma'ana yana da shaidu. Kuma na gaya muku annabi ya ce marowaci a cikin ku shine wanda zai je an kira ni ba zai min salati ba. Da yawa daga cikin malamai kamar su irin Imamu Alfakihani yana faɗa cewa, ya ce mafi munin rowa shine mutum ya ƙi yi wa annabi salati. Ya ce lam yabqa ba'dahu illa shuhur bi kalimati shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Da yawa daga cikin malamai suna cewa ƙin yi wa annabi salati yana cikin kaba'irin zunubi, manya-manyan zunubai wanda Allah sai ya ƙona mutum akai in ya mutu. Wani malami yana faɗa kamar yadda Jafar ya ruwaito daga baban shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa man yunsa salata alayya khutti abwabul janna. Duk wanda aka mantar da shi yayi min salati, to fa an kuskurantar da shi samun hanyar aljanna. Duk wanda yake mantawa baya yi wa annabi salati a rayuwarsa, to ya tabbatar yayi mistaking hanyar gidan aljanna kenan. Wal iyadu billahi, Allah ka kare. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a riwayar da Imam Abu Hurairah ya rawaito, wata rana wasu mutane sun zauna a wani wuri, kawai sai suka shagalta ba su ambaci Allah ba, ba su yi wa manzon Allah salati ba. Annabi ya ce duk wanda ya zauna a wani wuri bai ambaci Allah ba, bai yi annabi salati ba, to lalle akwai tawaya a tattare da shi. Kanat alaihi tira, kuma idan Allah ya ga dama azabahu su mutanen, wa insha ghafara lahum. Tawaya ta tabbata ga wannan al'umma wanda suka zauna a wuri ba sai annabi salati ba. Amma yanzu yau yaya muke a wuraren zaman mu? Waye yake tuna annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai kana a cikin mu. Wani wurin ma wani gurin ma an zauna ma ji za ka yi ganin ka za kamar ɗan ƙauye ne an ji kana yi wa annabi salati. Amma mai hankali yana zaune ana hira yana annabi sallallahu alaihi Muhammad wa ala ali Muhammad. Mai hankali, mai tuna kiyamarsa. Da ka zaman hira, zaman surutu, zaman soki burutu, zaman zagin mutane, zaman gulma, zaman kulle-kulle. Mutane yau sun mayar da zama a majalisa ko zama a wurin taro ko zama da sunan mitin a yi ta zagin mutane. Wallahi aibu. Wanda yake shagaltuwa da salatin annabi ya shi na zagin wani. Ko zaman hirar siyasa, mutum ya kwashe awanni barkatai, kira wancan ɗan siyasa ya zaga, a kira wancan a zaga, a kira wancan a ce ya iya, a kira wani a ce bai iya ba. Haka rayuwar mu take, mun cike ta da waɗannan tarkace. Mutum bai sani ba, wab wata ranar ajali ya zo ma sai dai ka ɗaga kai kawai ka ga tukunya a kanka, ka ce ina ne nan gurin? Mala'iku su ce ma kana lahira ke, ka zo kabari ke, ka zo rayuwar barzakhu ke. Wallahi malam, akwai waɗanda suke tafiya ba su shirya ba, ba shiri ba kimtsi, ba a sani ba fa, kawai sai dai mutum ya ji ana mai tambaya. Kai ihu ba amfani, ka ce don Allah a mai da kai ba zai yi ba, ka ce baka shirya ba, ba ruwansu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba za su saba Allah abinda Allah ya umarce su ba, kuma za su aikata umarnin Allah a take. Da haka mu amfana da rayuwarmu wajen yawan ambatan Allah da yawan yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Abu na kusa da ƙarshe, ina ne wuraren da aka shar'anta mana mu yi wa manzon Allah salati? Akwai wurare da aka shar'anta mana mu yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. Na farko na faɗa ƙarshen tahiyyar sallarka, wurin yi wa annabi salati. Na biyu, a sallar jana'iza kabbara ta biyu. Dama yadda ake sallar jana'iza shine Allahu akbar, kabbara farko za ka karanta Fatiha kaɗai ko kuma Fatiha hadda sura.
Kana gama sai ka ce Allahu akbar. Kabbara ta biyu to shine wajen yi wa annabi salati. Wannan kabbara ta biyu tsawonta gabaki ɗaya tsayuwar duk salatin annabi ne ake. Kai ta yi kana maimaita, kai ta yi kana maimaita, kai ta yi kana maimaita. Bigiran salatin annabi ne. Kaga kenan wannan yana nuna duk mutum musulmi idan ya mutu sai an raka shi da salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kai, wannan bawa yana da matsayi da ɗaukaka a wajen Allah, sai dai in ba a maka sallah ba. To a nan abin da ake faɗa shine idan kai ka rayu ba ka yi wa annabi salati, to ka sani in ka zo mutuwa ai maka salati na annabi a kai ka. Kenan wannan yana nuna mana muhimmancin salati annabi a rayuwarka. Kun ji wannan? Wannan yi wa annabi salati a cikin sallar jana'iza mai hukunci, akwai maganganu guda biyu. Ra'ayin Imam Shafi da Imam Ahmad, dole ne kada wanda ya sallar jana'iza bai wa manzo Allah salati ba. Dama na gaya muku raka'a ta farko Fatiha da sura ko Fatiha kawai. Raka'a ta kabbara ta biyu salati annabi. Kabbara ta uku Allahu akbar, shi kuma sai ka kama yin mai addu'a ga mamaci. Ka ta addu'a, ka ta addu'a, ka ta addu'a. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma sabbit mantiqahu inda al-mas'ala, Allahumma adkhilhu al-jannata ma'al abrar, Allahumma la taftinna ba'dahu wa la tahrimna ajrahu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi, Allahumma abdilhu daran khayran min darihi, wa ahlan khayran min ahlihi, wa zawjan khayran min zawjihi, wa jiranan khayran min jiranihi. Allahumma adkhilhu aljanna, Allahumma ij'alhu min ashabil janna. Ka ta maimaita wannan addu'a, sannan kuma ka kama yau musulmi. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma ighfir lana jami'a. Kai wa dukkan musulmi. Idan mace ce ka canza lamiri na mace. Idan yaro ne ƙarami bai balaga ba, ka yawaita addu'ar cewa Allah sa shi ƙarƙashin kafalati Ibrahim, Allah ya bashi ceton Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim dattijon annabi mai kula da yara kenan. A aljannarsa shi gaba ɗaya yara duk Allah ya tara masa. Allahu akbar, Allahu akbar. Sai a yi masa addu'a a ce yaron Allah ya sa yana ƙarƙashin kula Ibrahim. Kun san shi yaro ba littafi a kansa ko? To, ya za a yi da yara? Wasu suka ce duk yara 'yan aljanna ne. Wasu suka ce a'a, idan sun zo za a jarabe su, dan ba kowane yaro ne in ya girma ba zai zama mutumin kirki ba. To ya za a yi? Idan an zo an tashi kiyama za a tara yara gaba ɗaya wanda ba su balaga ba, sai a ce da su, Allah zai ce da su, mala'iku ku gaya musu duk ku tafi wuta. Yara ƙanana duka a ce duk ku tafi wuta. Exam ɗin kenan, jarabawa kenan. Da yawa za su kama hanya su ta tafiya, wasu a ciki za su yi taurin kai, za su ce me muka yi za a kai wuta? Wannan ko ya girma da wannan taurin kai ne. Ku duba hikimar Allah ba. Za su tsaya suna tambayar mala'iku me suka yi za a ce su tafi wuta. Sai Allah ya ce wa ku waɗanda kuka yi da'a ku tafi, ku dawo ku shiga aljanna. Ko kuma masu taurin kan nan, dama ko kun girmama wuta za ku, aikin wuta za ku je ku shiga wuta. To shi yasa ko yaro ne ana so a yi mai addu'a Allah ya sa shi ƙarƙashin Annabi Ibrahim. Kuma abu na biyu, yara suna ceton iyayensu, suna ceton iyayensu. Kaga ɗan kirki a shi zai cece ka, ɗan banza ba zai cece ka ba, sai dai ya jawo maka ma masifa. An fahimci wannan? Tayyib. Da haka wajibi ne yau manzon Allah salati a cikin sallar jana'iza. Wasu malaman suka tafi akan kamar irin su Abu Hanifa da Imam Malik, a mustahabbi ne ba wajibi ba ne.
Kenan za a iya sallan ba a yi ba kenan, amma dai an so a yi. Wuri na uku da ake so a yawaita wa Annabi salati, shi ma na gaya muku, yawon Juma'a. Jama'a, ranar Juma'a tana da abubuwa da yawa. Akwai abubuwan da Allah yake banci ranar Juma'a da shi ita, wato da yawa. Na farko, ana so a yawaita Annabi salati a ciki saboda hadisin as-Saqafi wanda Allah yana cewa inna min afdali ayyamikum yawm juma'a. Gaba ɗaya kwanakin ku mafi falala a kwanakin sati, best kwana rana ita ce ranar Juma'a. Me yasa? Fihi khuliqa Adam, ranar Juma'a ne Allah ya halicci Annabi Adam. Ku ɗin asalin ku gabaki ɗaya, asalin ku gaba ɗaya, baban ku Annabi Adam Juma'a aka halicce shi. Da ya zo bai halicce shi Asabar ko Ladi ko Litinin ko wani rana ba, sai halicce shi Juma'a. Shi yasa ake murna ga ɗan da aka haife shi ranar Juma'a, sannan kuma ake babban murna ga wanda ya mutu ranar Juma'a. Annabi ya faɗa cewa sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a umina min fitnatil qabr, ana amintar da shi daga fitinar kabari. In dai mutum ya mutu ranar Juma'a, to ba tambayar kabari. Kaga ai wannan ba karamar falala ba ce. Shi yasa ake so ka yawaita yin salati ranar Juma'a da daren Juma'a. Abu na biyu, fihi qubut, ranar Juma'a ne Allah ya karɓi ran Annabi Adam. Ka duba wata gata, ya halicce shi Juma'a, da zai mutu kuma ya ɗauki ransa ran Juma'a. Ashe Allah yana son Juma'a fa. Allahu akbar. Shi yasa musulmi duk inda yake na respecting Juma'a, yana kimanta Juma'a. Duk inda yake, ko kasuwa yake, to maza maza yake sallar Juma'a, kuma falalarta tana cika in ka samu Juma'a. Amma yau mala abin tausayi, da yawa akwai waɗanda ba sa sallar Juma'a da yawa. Wani yana faɗa yana cewa shi wallahi a yanzu dai lissafin da yake yi, wannan Juma'a da ta zo ita ce Juma'a ta 17 da bai ba. Wani ya ce kai, ya ce wallahi Juma'a ta goma ya ce ai, ya ce shi fa 17 ɗin ma ya ɗan fakamanta ne ba. Amma malam, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lokaci, Allah ya bashi dama, Juma'a ma baya zuwa. Daga yara matasa a cikin unguwa suna zaune ana tafiya Juma'a ba za su je ba. Ka je Juma'a da sallayar ka, ka dawo ka tarar da su inda suke inda ba sa zuwa. Wasu ma wallahi bal suke rawa a cikin unguwarsu, kuma duk ɗayan musulmi ne. Wannan asara ce, wannan tabewa ne. Barin Juma'a guda uku a jere, malamai suka ce alama ce ta nifaƙa. Da ka duk inda mutum yake ya ƙoƙari, kai ko tafiya kake yi, kana kan tafiya, duk da ba wajibi ba ne tilas a kanka ba, amma ko hanya ce ta kama ka, kaga ana sallar Juma'a, dakatar da motar ka, ka tsaya kai sallar Juma'a, ka ci gaba da tafiya saboda falalarta. Masu himma za ka ga hatta mata fita suke a cikin unguwa ranar Juma'a su wanka da wuri, su nemi izinin mazajen su, su tafi da sallah su je masallacin da yake akwai masallacin mata, su saurari huɗuba, su yi karatun Qur'ani, su zikiri, su ambaci Allah. Ya zo a hadisi sahihi ingantacce, ranar Juma'a tun da wuri mala'iku suke zuwa su tsaya a ƙofofin masallaci da takardunsu suna rubuta list. Malam, suna ake ɗauka duk Juma'a, kowace Juma'a mala'iku suna zuwa suna ɗaukar list ɗin waye na farko, waye na biyu, waye na kaza, waye na kaza, waye na kaza. Ba sa daina rubuta sunan nakin masu zuwa Juma'a nan sai liman yana hawa munbari yana assalamu alaikum. Annabi ya ce tawaru suhufa, sai su naɗe takardunsu, wa jalasu yastami'una dhikra, sai su zauna suna sauraron wa'azi, shine azzikr, suna sauraron huɗuba. Mala'iku duk juma'an duniya, duk wani masallaci da ka sani akwai mala'iku suna sauraron huɗubar Juma'a. Amma yau akwai musulmin da baya zuwa Juma'a sai an gama huɗuba, sai ce ya sun gama kuwa, wai ya gama, shi bai zai je ba. Akwai daga cikin ku musulmi mutumin da zai je Juma'a wai ba zai ɓata kansa lokaci ba, ana huɗuba zai ce chatting.
Ya saving time yana chatting, ana huɗubar Juma'a yana chatting. Akwai wanda an kama shi yana cikin YouTube, ana huɗubar Juma'a masallacinsa yana duba YouTube. Wani kuma tsayawa ya akan mashin ɗinsa can, ya tsaya yana hira da abokinsa, ya gaya wani ya ce in an tayar kaɗan a wannan, shi ba zai je saurari huɗu ba. Wannan ta saka ga ɗabi'ar mu da yawan masallatai ba a zuwa a cika su da yawa yawan su sai kaɗan kafin liman ya zo. Wasu da yawa za ka ga masallaci ya cika dam, amma sai can ƙarshe. Wani ya yarda ya luzin raka'a ta ɗaya ya samu ɗaya cika ɗaya akan ya zo ya zauna ya saurari huɗuban nan, wanda huɗuban nan ana yin ta ne don ko cewa kai liman ya rinka shirya kalma da zai tsoratar da musulmi Allah duk sati. Alal kalli duk lalacewar ka baka zuwa wa'azi, baka zuwa masallaci kana sauraron tafsiri ko hadisi ko wani abu, to lalacewar ka duk lalacewa ya zama dai a duk satin duniya kana zuwa ka saurari huɗuba. Wannan kuma ta sa ake so limamin da zai huɗuba ya zama wayayye, mai ilimi, mai basira, mai fasaha, mai iya isar da saƙo cikin al'umma a duk sati idan sun zo, kuma mai lura da abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma ya rinka musu huɗuba a kai. Ba a zo a ta maimaita huɗuba shekara 20 ita za a ce ba. Akwai masallatan da shekara 20. Ko da yake wani malami an tambaye shi aka ce aka rama kalla wannan huɗuba an ce tun a wajen kakan ka gaje ta ce ƙwarai. Aka ce to ya aka yi baka canja ba? Ce yau ai ba ku canja halin ku ba, shi yasa ba a canja muku huɗubar ba. Ya ce dan da na canja huɗuba ta to kun canja halin ku. Wannan wa'azin da nake ba ku canja ba. Da haka kullum zai zo riƙe kasa, ayyuhan nas, ayyuhan nas, haka zai ta maimaitawa. Da haka mutane kawai suna zuwa su zauna kawai dai a faɗa ne kawai dai a matsayin ibada, amma ba wai dan me a ƙara musu imani ba. Ana so idan an zo, duk wanda ya zo huɗuba ta Juma'a to ya tafi da sabon abu, ya tafi da cajin imani da kusanta da Allah, kuma a rinka duba abubuwan da suke faruwa a tsoratar da mutane a ce ku gyara. Wani lokacin a faɗakar da su mu'amala tsakaninsu da iyalansu. Wani lokacin liman ya huɗuba akan muhimmancin zuwa sallah da wuri. Wani lokacin ya yi muhimmancin bayani akan muhimmancin malamai da mutunta malamai da girmama ilimi. Wani lokacin ya magana akan muhimmancin bin iyaye da girmama iyaye. Wani lokacin ya magana akan muhimmancin sana'a da dogaro da kai. Wani lokacin ya magana akan muhimmancin kula da tarbiyyar 'ya'ya mata. Wani lokaci ya magana akan amanar Allah akan ma'aikata. Wani lokaci ya magana akan nauyin da Allah ya ɗora shugabanni. Topics masu yawa bila adadi. Duk wannan abin faɗa ne. Ana son ka tara mutane ranar Juma'a ka rinka yi musu. Jama'a, Juma'a tana da falala. Sannan kuma wa fihi nafkha wa fihi saqa. A cikin Juma'a ne, ranar Juma'a ne za a hura ƙaho. Mala'ika mai hura ƙaho mai tashin kowa. Nafkhatu fi sur was-sa'q. Ta yadda mutane kai mutuwa ga baki ɗaya a hura ƙaho kowa ya mutu. Ai kun san akwai ranar za a mutu gaba ɗaya tare. Ran da Juma'a wato sekon ɗinta na ƙarshe ya zo, ma'ana rayuwa sekon ɗinta ƙarshe ya zo a Juma'a ne. Ana tashin kiyama kenan ake nufi ranar Juma'a ne. Wata Juma'ar aka ramka lawo ba ta da yamma. Malamai sun ce ana tada kiyama ne ranar Juma'a da safe. Kun kana, kun shagala, kun manta, kuna holewa a duniya, kuna shaƙatawa, masu ɓarna suna ta ɓarna, ‘yan ta'adi suna ta'adi, a miƙe ƙafa kawai sai dai ku ji ƙaran ƙaho. Wannan ƙaran ƙahon duk wanda ya ji shi mutuwa ya ji, kowa zai mutu. Zala ce kafin wannan lokaci Allah zai turo wata iska mai sanyi ta ɗebe rayukan dukkan mutanen kirki. La taqumu sa'a illa ala ashraril khalq. Alkiyama ba ta tashi illa akan mutane mafiya sharri a cikin al'umma, su ne kiyama take tashi da su. Da haka mutanen kirki da wuri suke mutuwa. Za ku ana ta ɗauke mutanen kirki suna ta mutuwa. Duk mutanen kirki suna mutuwa. Wani ya mutu na kirki ne, wani ya mutu ne malami ne, wani ya mutu babban mutum ne, wani ya mutu kaza. Duk mutanen arziki Allah yana kwashe su, yana kwashe su, yana kwashe su.
Kiyama tana tashi ne akan mutanen banza, almajiran dujal. To a Juma'a za a yi, kuma a Juma'a ne za a tashe ku. In ka ga an daɗa tada kiyama, to Juma'a ka Allah ya mutunta Juma'a. To maza Allah ce fa aksiru alayya min salati bihi, ku yawaita yi mun salati a cikin ranar Juma'a. Fa inna salatakum marudatun alayya, salatin ku yana ana bujiro mun. Suka ce kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad arimt, yaya za a bijiro maka da salatin mu bayan ka shiga wato cikin kabari? Arimta ai balita, ka rididdige. Yace inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Annabi ya ce ai ba ku sani ba ne, ai Allah tuntuni ai ya haramta wa ƙasa ta ci gangan cikin annabawa. Duk wani annabi baya jikin, baya rididdigewa, tas yake yanda aka binne shi. Allah ya ce wa ƙasa karki ci jikin annabi, da haka ba zai riɓe ba, ba zai kaza ba. Su sun ɗauka kamar kowa da kowa ne. To daidai kun bayan Allah ma Allah yana ba su wannan falala. Riwaya ta zo Abdullahi bin Haram, baban Jabir ibn Abdullah al-Ansari, a yaƙin Uhud aka kashe shi. Yace wa yaransa da za a tafi yaki, ina tsammani, ina jin a jikina ina daga cikin mutanen farko da za a fara kashewa a wannan yaƙi na Uhud. Da haka in na mutu ina muku wasiya da kaza da kaza. Hakan kuma aka yi. Ya mutu aka binne shi yana cikin shahada Uhud. Wata rana shekaru barkate aka yi wani ruwa ya zo ya kwashe makabartan nan ta shahada, har ya kwashe kabarin baban Jabir. Da aka zo kawai sai aka ga wani mutum nan a cikin likafaninsa shekaru aru aru, wannan fa daga baya ne. Aka je aka duba, masana tarihi suka duba suka ce ai wannan baban Jabir ne, Abdullahi bin Haram ne. To wasu ɗaiɗaikun bayi Allah yana musu wannan, ya tsare musu gangan jikinsu. Ubangiji kamar kyakkyawa ya Allah. To ya ce ku yawaita yi mun salati, lallai aksiru min salati alayhi yawm al-jumu'a fa innahu yawmun mashhurun tashhadu al-mala'ika. Ku yawaita yi mun salati ranar Juma'a, rana ce da mala'iku suna zuwa da yawa. Allah yana saukar da mala'iku da yawa ranar Juma'a. Da haka kuma ku sani in kun yi annabi salati, insha Allah Allah tabaraka ta'ala yana kai masa. Wuri na huɗu, duk lokacin da mutum ya ji kiran sallah, to ana so a yi wa annabi salati a bayan kiran sallah. Na muku bayani akan wannan. Wuri na biyar, wajen Safa da Marwa. Idan an je Safa da Marwa, ga wanda Allah musu arzikin zuwa umra, ya Allah muna roƙonka, ya Allah, ya Allah ka buɗe mana umra a Najeriya. Allah, Allah, Allah ka buɗe mana. Allah ka sa su buɗe mana mu ci gaba da zuwa. Ku yi addu'a, wallahi musiba ce ba ƙarama ba. Yanzu kun ga ana tunkarar azumi, in ba a yi addu'a aka dage ba, da yawa mutane ba za su iya zuwa su je su yi umra ba da azumin. In ba sa'a aka ci ba, har aikin hajji ba lallai a je a yi. Da haka kada ku shagalta, duk ƙasashen duniya suna zuwa, sai ku, sai ƙasa kaza, sai ƙasa kaza. Ku yi addu'a. Waɗanda za su je su rubuta maganganu su ce kaza, su tura su yada a duniya, a ta mana tallan corona, ana kuzuzuta ta dan saboda ƙasar can su ji cewa a lalace muke, su rufe mana. Suna da manufa, ba mu yarda da wannan ba. Akwai manufa kuma ya kamata musulmi su farka. Wai ku gane anya ba wani makirci a cikin wannan abu. Ga muna muna ta rayuwar mu normal, muna harkokin mu, muna kaza. So ya kamata a kiyaye. Idan abu ya faru a tsaya a bi diddiginsa, a ga yaya abin yake. Kuma lalle ne, wajibi ne hukuma a yi ƙoƙari a yi fighting, a ga yadda za a samar mana yanci mu ci gaba da zuwa umra. Wannan falala ce babba, ba za a kwatanta ta ba, masu zuwa sun sani. Guri na bakwai wurin yi wa annabi salati shine duk inda aka zauna yayin da za a watsi, za a tashi. Wanda Allah ya ce duk wanda ya zauna a wani wuri, in mutane suka zauna a wani wuri ba su yi min salati ba suka watse, to sun samu tawaya wa kansu. Wuri na takwas, inda aka ambaci annabi, inda an kira shi an ce annabi Muhammadu, suka ce sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kun ga iya laccan nan da muka yi, ba za ku iya yin salati da muka yi annabi ba barkace. To alhamdulillah.
Sannan da safe ana yi wa Annabi salati, kuma da yamma ma ana yi wa Annabi salati. Lokacin zikirin al-sabaha da zikirin al-masa, shi ma sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Lokacin da za a fara darasi, duk malami da zai karantar da mutane, zai darasi, to ya kamata ya kira Annabi, ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu albarkar darasinsa. Sannan kuma wuri na 11, wajen addu'a. Duk lokacin da mutum ya addu'a, ko farkon addu'a ko ƙarshen addu'a, kar ka yadda ka shafa Fatiha ba tare da kayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati ba. Kuma akwai abubuwa waɗanda suke suna da muhimmanci da suke da alaƙa da yi wa manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama salati. Malamai suna cewa akwai albarka da ke sauka da ba za a iya lissafa albarkar ba ga al'ummar da take yawan ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Akwai matsaloli, wasu mutane sun kirkiro wasu salatai ba na Annabi ba, sun ba su muhimmanci sama da salatin Annabi. To kada mutum ya ɓata rayuwarsa da lokacinsa da yin wasu salatai waɗanda ba a ruwaito su ba. Muna faɗin wannan, muna maimaitawa, ko da wani ya baka wani salati, ko da wani ya baka wani salati, to ka yi ƙoƙari ka nemi na Annabi wanda ya faɗa da bakinsa ko wanda ya ce wa sahabbai su yi. To wannan shi ne. A takaicen takaicewa, yan uwana, ba yanda za a yi mutum musulmi ya rayu a yini guda bai yi Annabi salati ba, ba zai yi ba. Idan mutum bai kuskure yana aikata haka, to ina tabbatar maka akwai matsala. Ya Allah, ka tashe mu cikin masoya Annabi, ka tashe mu cikin masu yi manzo Allah yawan salati. Kuma abin da aka faɗa, manzo Allah ya ce wanda suka fi kowa kusanci da ni a cikin wanda suke dab da ni a kiyama, ko a aljanna ne, gidanka ya zama kusa da gidan Annabi, to kana yawaita yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama salati. Sallu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka sa aljanna makomar mu. Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu, ka albarkaci rayuwar mu. Wannan foundation na Fatima Islamic Foundation a wannan gari na Kaduna, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa zama tushe da za a yada musulunci da kuma yi wa addinin Allah hidindimu a cikinsa. Bari bar ku a nan saboda dama gaisuwa ce kai ta ziyara muka zo. Muna fatan Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma muna tawassuli da wannan zama, Allah ka yaye mana dukkan fitintunu, ka kare mana mutuncin mu da darajar mu. Allah ka ji kan iyayen mu, ka ji kan magabatan mu, Allah ka sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah.
Allah saka.
Muna godiya ga malam, Allah ya saka mu yawa malam da alkhairi. Nasiha da malam ya mana a wannan bagire, muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da shi. A kamar yadda malam ya bayani.